Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kiran sallah asubahi ne ta da Fadila daga barci. Ta miƙa tare da salati ta karanta addu'o'in tashi daga bacci. Shiru tai tana nazarin abin da za ta yi domin dole su bar hotel ɗin nan kafin gari ya waye. Abdul ne ya faɗo mata rai, sai ta sauko daga kan gadon ta ciro wayarta a cikin jaka ta kunna ta kira namba Abdul. Cikin bacci Abdul ya ji ƙarar wayarsa kamar a mafarki. Buɗe ido ya a hankali ya hangi wayar tana haske alamar kira. Fadila ta kuma kira a karo na biyu. Abdul ya tsaki yana jin haushin wanda ya katse mishi barcinsa. Yana layye muke je ya ɗauki wayar. Ganin Anti Fadi ce ya shiga mamaki, da sauri ya ɗauka ya kara a kunne. Anti Fadi, kina ina haka yake kira na da daddaren nan? Afuwan bro, na tashe ka a barci, asubahi ma ta yi dan an kira sallah. Dama tambayar ka zan yi, ko jiya 'yan sanda sun zo nema na a gida? Eh, sun zo neman ki, har sai da suka bincike gidan kafin suka tafi. Ran Abba ya yi matuƙar ɓaci wallahi. Amma Anti Fadi, me yasa zaki sanya kanki a matsala ne? Dan Allah ki fidda kanki daga damuwa, ki zo ki ba mu Abba haƙuri. A maida aurenki da ya Fahad. Ki nutsu guri ɗaya kamar yadda kowace mace take a gidan mijinta. Wai ba kya gani yadda Anti Kausar ta nutsu a gidanta ne? Bro, ni ma ina buƙata haka, amma ban da yanda zan yi. Akwai saura lokaci. Insha Allah zan dawo gare ku. Nagode, ka gaishe da momi. Ka tabbatar mata da ina cikin ƙoshin lafiya don hankalinta ya kwanta. Suka yi sallama. Fadila miƙewa ce ta ɗauki wasu kaya ta shiga toilet, sai da ta kammala kafin ta fito sanye da kayan da ta ɗauka. Imran ya bi ta da kallo don lokacin ya farka yana zaune bisa kujera. Riga da wando ta sanya sun kama a jikinta. Hijab ta ɗauko ta sanya ta tada kabbarar sallah. Imran ya miƙe ya shiga toilet, shi ma ya yi wanka da alwala tare da maida jallabiyar da ya cire. Bayan sun gabatar da sallah, Fadila ta haɗa kayan su gaba ɗaya. Ta ja turoli ta hanyar fita. Ina za mu je yanzu tunda kin ce ba za mu bar Kaduna ba? Bro, kai za ka zauna a nan ka jira ni. Sai kai mun kwatancen gidan inna, ni zan je na ɗauko ta. Zan kai ta inda za mu zauna sai na zo na ɗauke ka. Likita, kina ganin ba matsala? Ni fa bana so mu rabu don kar wani abu ya samu ɗayan mu. Kar ka ji komai, ai muna da Allah, insha Allah zai mana jagora. Jim yayi kana ya zauna gefen gadon ya mata kwatancen gidan inna, cikin sauri ta gane. Likita, ki kula da kyau, Allah ya tsare, sai kin dawo. Amin big bro. Ta wuce tana murmushi, shi ma da murmushin ya bi ta. Kamar zai ce ta dawo ta sauya shigar jikinta, sai kuma ya fasa ganin tana sanye da hijabi. Tana fita ta sanya kaya a bayan kujera ta wuce gidan inna, kasantuwar babu nisa daga hotel ɗin da suka kwana. Tana isa gidan ta fakin ta fito ta isa ƙofar gidan ta shiga bugawa da ƙarfi. Inna ta fito tsakar gida don yin alwalar sallah asubahi, ta ji ana buga gidan, dan dama tana iya jin magana an yi mata da ƙarfi. Mayarwa ne ba ta yi. Da azama ta isa ƙofar gidan ta buɗe ta yi arba da Fadila. Mamaki ya kama ta ganin ta a irin wannan lokacin. Fadila ta fara tunanin me za ta ce ma inna yanda za ta bi ta cikin sauƙi ba tare da ta yi mata gardama ba. Wata dabara ce ta faɗo mata, sai ta ce cikin maganar kurame, "Inna, na zo ɗaukar ki ne mu je asibiti. Sultan ba lafiya, yana asibiti kamar ba zai yi ba, sai su ma yake yi." Zaro ido ce waje cike da tsoro ta fara kuka. Fadila ta shiga rarrashin ta don kar ta tara mata mutane. Dama inna da rufan mayafi zani a kanta. Ta ce, "To bari in ɗauko makullin gidan na rufe." "A'a, mu je kawai, karki ɓata lokaci, ai ba jimawa za mu yi ba." Sai ta kama hannunta ta kai ta zuwa mota, ta buɗe mata mazaunin baya ta sa ta a ciki. Da sauri Fadila ta isa mazaunin direba ta shiga ta zauna. Shigar inna mota ya yi daidai da lokowar Uwala makociyarta don ganin waye ke buga inna gida. Da ƙarfi Uwala ta kwala inna kira, amma da yake Fadila ta rufe motar bata ji ba. Sai a kira na biyu ne ta ji. Inna ta waigo ta dafe gilas ɗin windon motar tana kuka. Fadila ganin kar Uwala ta bata mata aiki sai ta fiki motar a guje ta tada ƙura. Da gudu Uwale ta shiga gidan tana kwala mijinta kira da ya zo ga wasu sun sace inna. Cikin tashin hankali ya fito daga banɗaki yana salallami ya fita waje. Ita ma ta rufa masa baya tare da yaransu maza. Kankace me sun tara mutane a unguwar, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa kan sace inna da aka yi. Nan take Mati mijin Uwale ya kira Dadi a waya ya sanar masa da wannan mummunan labari. Fadila gidanta da ke kan titin Isa Kaita ta kai inna gidan da suka tare lokacin aurenta da Fahad. Fakin ta a waje ta ciro kiɗin gidan ta je ta buɗe gate ɗin. Ta zo ta shigar da motar cikin gidan, ta yi fakin ta koma ta rufe gate ɗin. Hannun inna ta kama har zuwa ƙofar babban falon gidan, ta buɗe ƙofar da ke suka shiga. Mamaki ya hana inna magana, sai bin Fadila da kallo take. Sai da suka isa tsakiyar falon kafin inna ta samu ƙarfin fusge hannunta, ta shiga yi wa Fadila kallon tuhuma. Nan take da fara ta faɗo wa Fadila, sai ta fara kukan ƙarya. Inna, na kawo ki nan ne don na ɓoye ki akan na ji labarin Farida tana son kashe ki. Cike da tsoro inna ta sa hannu ta rufe baki tana zaro ido. Sai kuma ta ce, to Sultan da kika ce bai da lafiya fa? Cikin maganar kurame, wannan ba gaskiya ba ne, na yi haka ne don ki yarda ki biyo ni. Amma Farida na ji tana maganar za ta kashe ki dan ta kwashe gadon ki. Kuka inna ta fara yi, zuciyarta ta yarda zancen da Fadila ta sanar mata. Ta tuno da irin wulakancin da Farida ta yi mata. Tabbas ta gasgata ta, tana iya kai ta lahira don samun kuɗin gadonta. Zama ce bisa kujera tana jinjina lamarin. Fadila ta kamo hannunta ta shiga da ita ko ina na cikin falon har kicin, ta nuna mata kayan abinci a sto. Ta dafa duk abin da take so, ta kai ta ɗaki ta ce ta yi amfani da kayanta. Inna, zan je na ta zuwa anjima. Inna tsoro ya kama ta, anya za ta iya zama ita kaɗai a wannan gidan? Abin da ta faɗa a ranta kenan. Da aka suka rabu da Fadila, ta bar motar ta a gidan ta fita, ta rufe gidan ta baya. Ta hau ta tari keke napep ta hau. Dadi ne ya shigo falo da sauri, dawowarsa kenan daga masallaci, ya ce kwala momi kira. Cikin hanzari ta fito. Alhaji, lafiya kake kwala min kira? Yanzu na idar da sallah, ko addu'a ban samu shafawa ba. Hajiya, babu lafiya. Yanzu nan Mati makocin Rabi ya kira ni wai an sace Rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ta bata ba a ganta ba. Wai wasu suka zo da bakar mota suka sanya ta a ciki suka tafi, kuma ba a san ko su waye ba. Sharaf momi ta zauna bisa kujera. Allah ya sa ba 'yan kidnapping ba ne suka sace ta suna neman kuɗin fansa. Bari na yi sauri na kai ma 'yan sanda report. To sai ka dawo, bari ni ma na je gidan inna. In ya so sai na rufe gidan. Ka gaya Nura ne? Ban sanar masa ba. To bari na kira sai in gaya mai, sai ka dawo, Allah ya sa a dace. Ya amsa da amin. Ɗaki ta koma ta ɗauko wayarta ta kira Nura, bugu ɗaya ya ɗauka. Nan ta kwashe komai ta gaya mishi. Cike da mamaki ya amsa mata da gashi nan zuwa, yana sauke wayar Farida ta kalle shi. Lafiya, waye yake kiran ka? Momi ce take sanar da ni wai inna ta bace da asuba, wasu mutane sun sace ta. Anya Nur ba sa hannun Fadila kuwa? Ina zargin ta. Ni ma tunani na ita ya bani, sai dai kuma abin damuwa nan, ai Fadila bata san cewa Imran shine wannan mara lafiyan ba. To anya ba kidnappers ba ne ba kuwa? Ka san za a iya yi mana shunansu dan an ga ɗanta ya mutu, ya bar dukiya. Kuma fa gaskiya ina zargin hakan. Lalle ko in dai haka ne, ashe sai dai su kashe ta, don wallahi sisi na ba zai yi ciwo ba, sai dai su Daɗi su biya. Momi ma ta ce ya je ya kai rufar wurin 'yan sanda. Dariya Farida ta sai ta shige toilet don ta yi wanka. Abba ya samu karɓuwa sosai a wannan nahiya, wadda a shekaru 19 da suka wuce babban malamin da ya ma Abba masauki a gidansa ya ba shi auren ɗaya daga cikin 'yarsa mai suna Samira. Ya ba su gida, sannan ya ba shi aiki ɗaya daga cikin kamfaninsa. Bayan shekara ɗaya da auren Samira ta haifi twins. Mace ce babba sai namiji ƙarami, suka sanya musu suna Arif da Azra. Abba ya riƙe amana sosai, wanda a yanzu ya mallaki kadarori masu ɗimbin yawa. Matsala guda da yake fuskanta ga matarsa, tana da mugun baƙin kishi da take nuna a kansa. Yau sun wayi gari cikin sanyin damuna, kasantuwar ruwan da aka kwana ana yin sa, kuma aka wayi gari ana yayyafi, ko ina yayi lif-lif, iska na kaɗawa. Cikin sanyi mai daɗi Abba ne zaune bisa dadduma yana bitar wani littafi na musulunci.
Twins ne suka shigo falon da gudu wanda za su kai shekara 18. Azra ta laɓe a bayan Abu tana magana cikin harshen Larabci. Abi, kaga Arif zai dake ni ko? Cikin murmushi ya ɗago kai ya kamo hannunta ya dawo da ita gefensa ya zaunar da ita. Azra, me yasa kike da tsokana ne? Ba na son rikici fa. Ya mai da kallon shi ga Arif. Ka yi mata afuwa, ka ji babban mutum, ka je ka kira ummanku da zo yanzu. Cikin sauri Arif ya tafi kiranta, ya same ta a ɗaki tana tsaye jikin windo tana kallon yadda yayyafin ruwa ke sauka. Ya ce, "Ummu, Abi na kiranki." Murmushi ta je jikin miro ɗinta ta kalli fuskar ta a madubi, kana ta juya cikin takun kasaita. Ta nufi falon Abi. Ta same shi zaune da yaran suna shan kofi. Abi ya ɗago fuskarsa yana murmushi. "Habibti, kullum ƙara kyau kike yi, wai me sirrin ne?" Ya faɗa yana darawa. Dariya ta yi ta je gefen ta zauna tana wani yauki da fari da ido. Ta ce, "Mabu, kai ne kake sa nake ƙara kyau kullum domin kana bani kulawa." Azra da Arif sai kirkire da dariya. Abi da Ummu, muna son ku sosai, Allah ya ƙara soyayya. Dariya suka yi suka amsa da amin. Sosai suke rayuwar farin ciki da jin daɗi. Babu wata damuwa da suke fuskanta a cikin rayuwarsu. Abba ya ƙara kyau, kamanninsa da Imran ya fito sosai, ya yi haske da ƙiba. Matsalarsa guda ɗaya ne, yawan kishin Samira, sai kuma yawan yin mafarki yana rayuwa a wata ƙasa da wata mace da yaro. Wai ya tashi sama ya bar matar tana kuka sosai. Wannan mafarkin yana matuƙar damunsa. Dan lokaci zuwa lokaci yake wannan mafarki. A barcinsa na dare, jiya yayi irin wannan mafarkin mai ɗauke da abin mamaki. Abi ya kalli twins ya ce su ba su wuri, zai yi magana da umminsu. Cikin nutsuwa Azra ta miƙe. "Abi, za mu je gidan Muallim ni da Arif, daga nan za mu je mu yi siyayya a kasuwa." Kuɗi ya turo mai yawa ya bata tare da yi musu addu'a, sannan suka fita. Arif na tsokanar ta. Abi ya mai da kallonsa ga Samira. "Haske na, jiya na kuma irin wannan mafarkin da na shekaru. Ya shekaru ina yin sa. Hakika lamarin ya fara bani tsoro. Ina jin kamar matar nan da yaran suna buƙata ta. Matsalar ban san su ba, ban san daga ina suke ba. Samira, damuwa ta tana neman ta min yawa fa." Samira nan take annurin fuskar ta ya sauya, ta matsa kusa da shi, ta dafa shi. "Abu Arif, ina ganin kamar shedan ne yake sanya ka maka shakku cikin zaman mu. Ya kamata ka yi watsi da shi. Matsayinka na muallim yana da kyau ka tsananta addu'a. Kuma kaga mun gaya wa Abu muallim shawarar da ya ba mu kenan akan mu ci gaba da addu'a. Samira, ina jin wani abu a jikina game da mutanen da yake gani a mafarkina. A kowane farkawa na tayi cikin kuka nake, hawaye na wanke min fuska. Ke shaida ce kin sha ganin haka. Samira, zuciyata tana min nauyi a duk lokacin da na farka. Kishin Samira ya motsa, ta miƙe cikin fushi ta ɗaure fuska. "Abul Arif, da za ka na kawo min zancen matar da kake gani a mafarki, da zaman mu zai fi mana kwanciyar hankali. Ina kishin duk macen da za ta tunkaro ka, hatta macen da kake mafarki da ita. Ka fito fili ka gaya min in aure kake so ka ƙara in sani. Ni kar ka ƙara kawo min wannan labarin mafarkin marar tushe." Tana gama faɗa haka ta wuce ɓangaren ta rai a ɓace. Abi ya bi ta da kallo cike da damuwa a ransa. Wasu siraran hawaye suka saukar masa a kunci, wanda ya zame mishi ɗabi'a. Yana cikin damuwa akan mafarkin da yake yawan yi. Ya Rahman, kai ne masanin sirri, ka haska mun abin da yake ɓoye, ka warware min wannan dabaibayin da ya zarge zuciyata. Na yi imani da kai, babu wani abin bautawa bayan kai. Kai ne mai girma da ɗaukaka, ka sauƙaƙa min damuwar da ke raina. Amin ya furta a bayyana mai fidda kwalla mai zafi tare da shashshekar kuka. Da sauri ya miƙe ya shiga banɗaki, a can ya kuka mai isarsa, sannan ya ɗauro alwala ya fito don gabatar da sallah walha. Dr. Fadila ta hau Napep headquarter ta 'yan sanda ta wuce domin ta wanke kanta kafin ta je ta ɗauko Imran. Ko da ta isa ta yi sa'ar haɗuwa da DPO na Abuja, ba su riga sun tafi ba, cike da mamaki yake kallon ta. Ita kuma tana kallonsa da murmushi. Wata kujera ta zauna, sannan DPO ya zauna a kujerar da yake kallon ta. Tebur na tsakiyar su. "Na kwana yallaɓai, na zo ne domin na yi dalilin da yasa za ku je gidanmu kuna mana bincike. To ku sani mara lafiyar da kuke zargin na gudu da shi, to yana Suleja, a can na sauke shi. Na danƙa wa iyayensa shi.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.